Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 24. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi amma a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, a littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun dakata ne daidai inda gabanta na faɗuwa dim dim ta ɗaura a hankali ta ce, "Da wa kake waya?" Tsare ta da mayun idanuwan shi a natse ya ce, "El Hayat na Iran." A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata ni da ku, yanzu ma kuma a wurin ne za mu sake tashi, duk da dai a lokacin ina yi kaman bacci ne nake ko gyangyaɗi ne nake, ba ni ban sani ba ma. Kusa al'amarin duniyar da sai dai addu'a, domin abubuwan da in ba kawai da wasu abubuwan ba sai godiya. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura daga wurin. Da sauri ta ce, "Wanda ma ka taɓa tura ma application kana son ma ka zo ka yi survey kayan su, idan ma sun yi maka ka kawo nan Najeriya?" Dan gyaɗa mata kai yayi, he hate lying, but Allah ma ya san he just wanna get away from her. Murya can ƙasa ya ce, "I need to leave for idan gobe." Da sauri Hajiya ta ce, "Zan bi ka mu tafi tare." To makirin kallo ya zuba mata kamar ma ubanta, ya ce, "Na taɓa tafiya da ke?" Girgiza mai kai ta yi a hankali kamar ma 'yar yarinya. Cikin ɗan kakkausan murya ya ce, "What made you think I will compromise yanzu? Compromise yanzu?" Ta yi shiru, ta yi shiru. Ɗan shiru shi ma ya yi. Bayan ta yi shiru kafin na a hankali cike da damuwa ta ce, "To yaushe ma za ka dawo in ka tafi?" Ɗauke kai yayi tare da yatsine fuska a wulakance ya ce, "Once I am done." Gyaɗa mai kai ta yi kamar ma ta fashe da kuka take ji, cike da lallaɓawa tana kallon shi ta ce, "Yau za ka kwana a gida to?" Juyawa yayi ya kalle ta, ganin yadda idanuwanta suka yi zuru-zuru ta rame kamar ba ita ba, yasa ya ɗan ɗaga mata gira ɗaya alaman eh, ba tare da yayi magana ba akan zai kwana a gida. Wani kalan murmushi ta yi sosai ta ce, "To a kira dokta ya zo ya sallame ni, tunda dai gashi nan magariba yayi." A natse ya ce, "Your BP is still high." Da sauri ta ce, "Ba ga kanan ba, tunda ma muna gida tare, you will manage it for me. Ni dai kan mu tafi gida, ba zan zauna a nan ba." Shiru ya yi tare da ɗauke kai. Daidai nan dokta ya shigo, ta ce a sallame ta. Haka nan aka rubuta mata magani da kuma sallama, aka bata magunguna ta suka tafi. Motar Mahir da Dan ya kawo ta shiga baya, shi ma Mahir ya shiga baya. This is time around bata ji kunyan Dan ko direba ba. In fact, she wants the whole world su san tana tare da Mahir. Shigewa kawai jikin shi ta yi, ta kankame shi tare da kwantar da kanta ƙirjin shi. Dan kallon ta Mahir din yayi kawai dai ya ɗauke kai. Direba ya tada mota suka bar asibiti. Ba ƙaramin daɗi Hajiya ta ji ba ganin ya barta a jikin shi bai ce mata komai ba. Hamdala ta yi a zuciyanta ta ce, "My Pablo is back, alhamdulillah." Sai wajajen ƙarfe 8:30 suka kai gidansu. Lamo ta yi a jikin shi kamar ma ta yi bacci, har a cikin ranta so take ya ɗauke ta ita ma kamar ma yadda ya ɗauki shegiyar yarinyar nan. Fita daga Dan har direba suka yi daga mota, Dan ya zo ta baya ya buɗe ƙofan ba tare da ya kalli ciki ba. Dan kallon ta Mahir ɗin yayi ganin yadda ta yi bacci, hannuwan shi ya ɗaga a hankali ya ɗan ture ta daga jikin shi ya ce, "Wake up." Buɗe idanuwanta ta yi kamar ma wacce ma ke bacci. Ta kalle shi, baki ta buɗe za ta yi magana, ya fice daga motan bai jira ta ba, ya yi cikin gida abin shi. Murmushi ta yi ta ce, "Jikin bebi ya fi gado daɗi wallahi." Saukowa ta ita ma ta bi shi a baya. Ɗakinta ta wuce bayi wanka ta yi, dan ma yayi dan yayi knocking ƙofa. Hakan yasa ta ce, "Come in." Cike da girmamawa ya ijiye mata take aways daban-daban guda huɗu ya ce, "Sa ya ce na sayo miki abinci ki ciki sha magani." Murmushi ta yi sosai ta ce, "Thank you, Dan." Juyawa Dan yayi ya fita. Zama ta yi ta ci abinci ta ƙoshi, ciwon da take ya ɓace kamar ma ba ita ba. Bayi ta koma ta brush ta fito. Wani arnin kayan bacci ta saka milk, ta fiffeshe turare a jikinta, sannan ta ɗauki magunguna ta fito lokacin kusan ƙarfe 10:50 na dare. Dare ɗakin Mahir ta yi a hankali ta buɗe ƙofar ɗakin shi, ɗakin ba wani ma haske ne sosai a ciki ba. Yana zaune kan gado da tawul ɗaure a waist ɗin shi, kamar ma bai daɗe ma da fitowa daga wanka ba. System akan jikin shi yana aiki. Ɗakin na mahaukacin ƙamshi, kallo ɗaya ya mata ya mai da ƙamshin kan system, ya mai da kanshi akan system. Ya ci gaba da abin da yake akan cikin kwamfuta ɗin. Mai da kofan ta ta rufe, ta taho a hankali zuwa bakin gado, zama dab da shi ta yi kamar ma za ta shige cikin jikin shi ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "What?"
Magunguna ta miƙa mai tana wani irin kallon jikin shi ta ce, "Ban san yadda ma zan sha maganin ba, kuma ma baka zo ka bani ba shi yasa." Dan kallon ta yi, sai kuma ma ya maida kanshi kan aikin da yake yi. Kusan kamar mintuna 10 yayi ya karasa aikin. Ya rufe laptop ɗin ya ijiye akan side drawer, sannan ya miƙe tsaye, ruwa ya wuce ya ɗauko akan ɗayan side drawer ɗin. Hajiya ta bi shi da wani kallo, sannan ya dawo hannuwan shi ya saka ya karɓi magunguna ya shiga ɓaɓɓallo waɗanda ma ya kamata ta sha. Sai wani irin murmushi ta take, daɗi ya gama kashe ta. Ba ta magungunan ya a hannunta a hannu, sannan ya buɗe ruwan goron ya bata. A hankali ta karɓa ta sha. Hakan ya sa ya karɓi goron ruwa ya ijiye akan side drawer, zai wuce don zuwa closet sa kaya. Karab ta riƙe shi, hakan ya sa ya juyo ya kalle ta. Cikin wata kalan sanyayyen murya ta ce, "Pablo, ai ba za ka taɓa rabuwa da ni ba ko?" Wani kalan kallo ya mata zar, hawaye ya faɗo daga idanuwanta, sai kawai ta fashe da kuka ta ce, "Ka yi haƙuri, na dame ka da tambayoyi. I am just so ina jin tsoro na rasa ka ne. Pablo, wallahi tallahi irin son da nake yi maka ni karan kaina yana bani mamaki. I love you sama da yadda nake son kaina. Son da nake maka ni karan kaina yana bani mamaki. I love you sama da yadda nake son kaina. I love you, baby." Ta yi maganan tana tashi a hankali, shigewa jikin shi ta yi, ta kankame shi sosai, ta kai hannuwanta ƙasa za ta kama abun nan. Shi riƙe mata hannuwa yayi. Ita she can't remember the last time da Pablo ya bari ta taɓa gaba ko kuma ta yi romance nashi ko kissing nashi, baya bari. Iyaka ta nuna tana so kawai jefar da ita kawai abun nan kaman jaka, babu wasa babu anything. Rabon da ta taba shi tun da ya fara kai irin shekaru 17 zuwa 18. Murya can ƙasa ta ce, "Me yasa ma baka bari na taɓa ka?" Cikin kakkausar murya ya ce, "I don't want." Murya can ƙasa ta ce, "To ni ka taɓa ni, play with me, baby." Cikin kakkausar murya ya ce, "I don't want to too." Shiru ta yi tana kallon fuskan shi. Cikin tattausan murya kamar ma mai bara ta ce, "To dan Allah ka yi mini sex, kar na mutu da kewanka, ka taimaka wa rayuwata ko BP na ya sauka." Ƙoƙarin ture ta yi da sauri ta kankame ta ce, "Wallahi zan mutu idan ban." Yadda ta rirriƙe shi numfashi har wani ya fisganta ya kamar ma wata mara daraja, ya wurga ta ya bi ta a zuciyar shi tare da lumshe ido saboda fuskan Hajiya da ya gani ya rikita ya rikida zuwa fuskan Yasmin. Tsayawa ta yi ya kasa motsi, bai buɗe idanuwa ba. Hakan ya sa Hajiya ta ce, "Baby." Bude idanuwa yayi da sauri, Yasmin ya sake gani tana mai wani murmushi. Girgiza kanshi kawai yayi da sauri kamar ma mai ciwon hauka. Ya buɗe idanuwan shi, Yasmin ya sake gani tana janye jikinta, ta zare rigan bacci ta. Murya can ƙasa ta yadda ma shi kaɗai ma zai ji maganar ya ce, "You are not real." Da sauri Hajiya da ta yadda riganta tana murmushi ta ce, "Is real, baby na. Fuck me yadda kake da lokacin da kana 17 years." Sake girgiza kanshi ma ya ɗin yayi, ya kulle idanuwan shi ya buɗe. Ganin Yasmin yasa da wani kalan sauri ya faɗa jikin Hajiya. Wani kalan kankame ta Hajiya, wani kalan kankame shi Hajiya ta yi. Abinda bai taɓa yi a jikin shi ba kenan ya hau bari a cikin jikin shi. Can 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 ƙasa ya ce, "I love you." Hajiya ji ta yi za ta zare. "I am in love with you." Mahir ya faɗi hakan ne can cikin ƙasa kafin na ya shiga sakin mata wasu kalan kiss masu zafi. Ita kanta Hajiya abun ya mata kamar ma baya cikin hayyacin shi. Hakan yasa ta jawo wayanta da sauri yana kissing nata ɗin. Ta buɗe recorder ta kunna don ta mai playing gobe ji yadda ma ya zauce shi ma yayi kewanta. A hankali Mahir ɗin ya ce, "I love you so much." Da sauri Hajiya ta ce, "Da gaske baby na kana so na?" Murya can ƙasa Mahir ya ce, "Yes." A hankali ta ce, "To shama an gani. Na san ka da bala'in son nono da kana yaro kafin ka zo ka ƙi su, sha na gani." Kallon fuskan Hajiya yayi da idanuwan shi da suka kankance sosai. Ganin Yasmin still dai yake gani yasa ya kalli boobs ɗinta, wani kalan jan su yayi ya saka a baki yana nishi. Hajiya ta haukace, ita kanta mamaki take, what has come over him? Dan yadda Mahir ɗin ke moaning zaka ɗauka zai fasa gidan ne, kamar ma ba shi ba, yaron da ke da ko tari baya yi idan suna sex, sai dai ka dinga jin tas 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 na hating nata da yake. Ganin da ta yi Mahir na neman hallaka ta dan ma kaman zai amshi ranta yake, abun yasa ta ture shi da ta ɗauki wayanta ta gudu ta rarrafe da gudu da ja da gindi ta fice daga ɗakin. Mahir ya kife a gado ya kasa motsi, ya riƙe gaban shi da hannu sosai. Yasmin kawai yake gani, yana tuna ran da mata rungumo shi da karnuka suka biyo ta.
Da yadda take mai kuka, take murmushi, take cewa don Allah ya cece ta, kada ya bari karnukan nan su cije ta. Wani kalan ƙara yayi ya matse abun sosai ya ce, "I love you, I love you." Yayi uban wani exploding da kusan he can't even remember the last time he come from sex sai yau. Lumshe idanuwan shi yana jin yadda ma ya bata gadon, duk uban AC da ke ɗakin wani kalan gumi ke keto mai gabaki ɗaya a jikin shi. Why was he saying "I love you, I love you" yana ganin fuskan yarinyar nan? Did he just fantasize over the girl? Ya yi releasing? Is something wrong with him? Ko dai ya faɗa Muhammad ne? Cause he can't understand all these abubuwan da yake saboda ita. Ya kasa haƙura da tunaninta, he just wants to be in environment da take. Hence dalilin da yasa ya yi magana a bashi lecturing a FCE, aka yi transferring malamin da aka bashi position nashi su another school, bayan ya san Wike ya kawo mai all information akan yarinyar, ya sanya shi ya kawo. Why, why, why? Me yasa he wanna see her again? Yana son ya gan shi a inda take, yana ganin fuskanta, yana imagination ɗinta. Is this love? Fu fuzar da iska yayi ya sake lumshe idanuwa a hankali, still dai yana ganin ta, kafin nan ya kudirce aniyan koma menene he will confront the girl and knows me ke damun shi. Tashi zaune a hankali yana yatsine fuska tare da ɗan jan zanin gado ya tattare ya wuce bayi da shi ya jefa a washing machine, sai kuma ya shiga yayi wanka. Fitowa ya yi ɗaure da tawul kawai dai ya wuce kan dogon kujera ya kwanta, ya yi shiru yana kallon sama. Damuwa ta mai yawa, is just as if Yasmin ta shigo rayuwan shi ta ce ya daina komi banda tunani. Lumshe idanuwa ya yi da sauri, jikin shi na amsawa, feeling her inside his blood stream. Har gari ya waye bai runtsa ba. Dan ya kira wuraren ƙarfe 7 ya taho ɗakin shi. Ba ƙaramin mamaki Dan yayi ba ganin oga na packing kayan shi da kanshi a closet. Mahir da ke haɗa uban kaya cikin designers LV suitcases nashi ne ya ce, "Ka kai sabon mota da na yi order a airport kai parking." "Yes sir," Dan ya amsa. Gyaɗa mai kai yayi ya ce, "Yanzu direban will take us to airport saboda ya dawo, in case wani ya tambaya ya sanar da su ya kai ni airport, cause I know that woman will ask." Gyaɗa mai kai Dan yayi. Mahir ya ce, "Daga nan we take the car mu tafi school ɗinsu." Da sauri Dan ya ce, "I thought za mu fara kai luggage gidan su Ahmad." Girgiza kai Mahir ɗin yayi a hankali ya ce, "I can't wait to see her." Kamar ma wanda ma ya tuna wani abu sai kuma ya juya ya kalli Dan da sauri, dan ma bai san ma lokacin da ya faɗi abin da ya ce ba. Sauke kanshi ƙasa Dan yayi yana haɗe wani yawo murmushi da yake. Hakan ya sa Mahir ɗin ya haɗe rai ya ce, "Make sure baka kwashi wayan nan suit ɗin as kaya ba. I want you dress like a student da backpack a baya." Gyaɗa mai kai Dan yayi yana murmushi ya ce, "Yes sir." Dan murmushi kaɗan Mahir ɗin yayi ce, "Take the luggage to car." Ɗaukan akwatunan ɗin yayi ya fita da su yana mamakin yadda ma kawai just like that oga ya faɗa soyayya mai ƙarfi da yarinyar da ya kidnapping, shi kanshi ma bai sani ba. He is in love, yana tare da ita kuma yana ƙaunar ta. On the other hand kuma is Hajiya, duk da su Nas da Wike ya san suna gulma kaza kaza, something is going on tsakanin Boss da Pablo, ba wai they are sure bane, but shi ya san something is definitely going on. Ko jiya yana falo ya ji oga da boss suna having sex. He knows oga baya son boss dan babu soyayya akan idanuwan shi tattare da boss kamar yadda yake ganin soyayya a idanuwan oga tattare da yarinyar CP ɗin nan. He is very worried, baya so oga to get himself into trouble. Duk yadda ya kalli abun is trouble, dan soyayyen yarinyar sifin nan da Allah ya daura mai kadai is trouble, ga kuma boss. Tsayawa ya gaban mota a hankali ya lumshe idanuwa ya ce, "Holy Ghost fire, please protect my master. Protect him from any trouble and keep him safe." Bude idanuwan shi ya ɗauke jakan ya wurga a mota. Daidai nan Mahir ɗin ya fito yana ɗan sanye da wani suit dark blue. Ya mai wani fitinannen kyau, ya zo yana ta murmushi ya shiga mota ya ce, "Hope ka karɓo mini papers ɗin da na bari a motan Ahmad." A natse Dan ya ce, "Yes sir." Murmushi ya shiga mota ya ji daɗin yadda ma zai bar gidan Hajiya na bacci. Mai da kofan Dan yayi ya wuce ya shiga gaban direba ya ja su zuwa airport. Suna kaiwa parking direban yayi Dan ya fito. Dan ya fito Ya sauka da akwatinsa, ya buɗe ma Mahir ƙofa, ya fito ya sallami direba, sannan suka wuce ciki. Dare ya wuce don no parking ne a wajen. Sai da ma ya tafi dan ya ce, "Sir, wait here, bari ma na je na ɗauko motar mu." Gyaɗa mai kai Mahir ɗin yayi dan ya wuce. Bai daɗe ba ya dawo da wata 2013 Toyota Camry ash color, glass ɗinta tinted. Bai so ya yi amfani da babban mota da zai sama a fara tambayan waye shi ko ya yi waye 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 suspicious. Shiga motan yayi dan ya ja mota. Ta glass da ke kallon shi sai murmushi yake, murmushin yaƙe ya ƙosa su kai makarantar ɗin kamar ba za su kai ba, haka yake ji. A parking space na department ɗinsu suka yi parking a roll ta yadda ma ko ta yaya ma Yasmin ta zo zai ganta. Dan juyo wadan yayi ya kalle shi yadda yake kallon waje, ce, "Sir, bara mu je office tukunna, na ga ma ba fara zuwa ba." Fefa hannuwan shi ya kalla ya ce, "Tana da lecturer by 10 zuwa 11, tana da lecture by 10 zuwa 11, shine lokacin da zan je ni ma wurin su, ita ma za ta zo wajen." Gyaɗa mai kai dan yayi ya ce, "Do you need anything in je in samo maka?" Girgiza mai kai Mahir ɗin yayi, fuskan shi na kallon waje, ce, "A'a." Karfe 9:30 ta gama shiryawa dan sosai take murna yau baba ya batta ta koma makaranta. Wani riga da siket na material ne a jikinta mai kyau, kanta an yi shuku da ya yi mata wani kyau sosai, ya ƙara fito da wani goshinta. Babu komai a fuskanta, jakanta ta ɗauka da maroon hijabinta har ƙasa gogagge a hannu ta fito daga ɗakin su zuwa ɗakin Ammi. Da sallama ta tashi, baba ne kaɗai ne zaune a falo, ya shirya tsaf cikin shadda fara dan yau Friday, ya sa hula ta mai kyau. Ganin ta yasa ya ce, "Kin shirya?" Gyaɗa mai kai ta ce, "Eh baba, na shirya." Tashi yayi daga kan kujera ya ce, "Mu je to." Daidai Amin ta fito daga uwar ɗaka ta ce, "Tsaya ka gani na sa maka kwalli. Haba yarinya, kullum idanuwa fari kamar ma ba budurwa ba, ba ta son saka kwalli." Turo baki Yasmin ta yi a hankali kamar ma za ta yi kuka don ita ba ta so. Tsayawa ta yi Ammi ta sa mata kwallin nan, aiko take ta rikide ta ce ina. Murmushi ta yi, Ammi ta ce, "To saura jan baki tunda na sanya kwalli." Baki baba ya buɗe ya ce, "Ban son shirme, makaranta za ta ba gasan kwalliya ba." Hannunta Ammi ta ja zuwa uwar ɗaka ta ce, "Kai dama ka fi son ka ga yaranka fuskokinsu ma kamar ma na maza, ba sa sa komai. Baka san Yasmin budurwa ba ce, tana jami'a, ba ta gayo ba saurayi." A kunyace Yasmin ta ce, "Ammi." Dungure mata kai Ammi ta yi ta ce, "Dalla barni na yi magana, kunyan baban naki kike, ai da shi nake. Sa'o'inki na gidan miji. Ni wallahi addu'a na ba dare ba rana Allah ya fito miki da miji, Allah baki miji na gari mai hankali." Ta yi magana tana ɗaukan jambaki pink ta shafa mata a lips ɗinta, sannan ta ɗauki brush ta gyara mata goshin gashin giranta. Ita kanta Ammi sai da ta sake kallon Yasmin ɗin ta ce, "Ke kin ganki? Alhamdulillah. Allah ka bani diyar, Allah ka bani diya kyakkyawa, yar budurwa Ammi, yar budurwa diyar amminta iye, kalle ki fa da kyau." Leƙowa Yasmin ta yi a kunyace daga falo, baba ya ce, "Let's go. Yasmin, shirmin mamanki ma yayi yawa sosai. Ki duba fa ta je sai ta yi miki kwalliya, ta yi miki su wasu abubuwa." Karban hijabin ta Ammi ta yi ta warware ta sa mata. "Wallahi kin yi kyau Yasmin." Ammi ta faɗi haka a hankali. Juyawa Yasmin ta yi ta ce, "Bye Ammi." Baba har ya fice. Sallama Yasmin ta masu yaya, su yaya da Hajjo, sannan ta fice. Motan baba ta shiga, baba ya tada mota ya fara tafiya. Sun ɗan yi nisa sannan ya ce, "I don't want ki yi paying attention to maganganun mamanki, kin ji? Ba na son shirmen samari. Kada ki yi kuskuren tsayawa kula samari, kin ji, a waje. In har yaro na gari ne da ya san darajar iyaye, idan kuma yana son ki da gaske, kafin ma ya kula ki zai zo ya fara sanar da mu iyayenki, mu bashi izini na magana da ke. In har ma Allah ya baki miji ba zan hana ki aure ba, amma dai ki mai da hankalinki akan makaranta, banda wasa, kin ji? Kallon maza ko kuma magana da maza, na riga da na share wannan shafi." A hankali ta ce, "Eh baba, na ji. Kina buƙatan wani abu ne?" Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a baba." Makaranta suka kai, Mahir na zaune a motan shi. Kaman a mafarki ya ga Yasmin ta buɗe gaban mota.
Wata mota da ta yi parking gaban classes na department nasu ta fito. Haka nan baba wani kalan sanyi mai ya ji a jikin shi, ya ƙara zuba mata idanuwa yana kallon ta tun daga kan takalmin da ta saka a ƙafa zuwa saman hijabinta. Zagayowa baba ya zo ta inda take yana kallon fuskanta, hannun shi ya kai a aljihun shi ya zaro hanki, bai ji kunyan kowa da ɗalibai da ke zuwa wajen ba. Ya ce, "Wannan abun da mamaki ta sa miki yawa." Share jambaki ya rage shi sosai, ya rage kaɗan, sannan ya kalle ta. Ya maida hannuwan shi aljihu, ya zaro 2,000, ya ciro jakanta ya karɓa, ya sa tuke ciki, ya ce, "Ga transport naki, idan kun tashi 5 za ki gama lectures yau ko?" To, duka duka nan wurin za mu dakata da ku. Kamun nan mu san me zai faru a wannan makaranta, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wannan ya ƙare, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba.